Amma Imam Hassan al-Mujtaba, na ga lokaci ya ƙure, amma duk da haka zan ɗan karanto mana koyaya. Na kuma sun ma mu karanta ko da ziyaransa. Da jiya wasu na cewa to ko za a zauna ne a nan ma a buɗe baki a nan kawai. Na ce kai, da ko na gaya mutane da haka aka yi, amma tun da ba a gaya musu ba, bai kamata in an zo a ce to yanzu a shirya nan za a zauna ba. Na san za su ce ai da an ga mana tun jiya, wani kawai za mu tashi ne mu gudu abin. To kaga yanzu dai an huta dai, ana iya tashi daga gudu. Amma mu a gida insha Allah wajen buɗe baki za mu ɗan sha alewoyi insha Allah. Daga cikin laƙubban Imam Hassan nan ya ba da sifofinsa, ba zan karanta ba, irin sifan halittar da Allah ya masa. Ana yin mashi laƙabi da Asibt, jika, wato jika. Ana ce masa as-sayyid, al-amin, al-hujja, al-athir, at-taqi, az-zaki, al-mujtaba, az-zahid, al-barr, an-naqi. Duk wa'annan duk laƙubban Imam Hassan al-Mujtaba ne. Kuma lokacin da kamar aka an rawaito cewa mun karanta a cikin fassaran fi ayi suratin ma sha a rakabak, mun karanta faɗin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam da yake cewa fi ayi suratin ma sha a rakabak, ya ce ainihin sawara Allahu azza wa jalla Ali ibn Abi Talib alaihi salam fi zahari Abi Talib alaihi salam ala surati Muhammadin sallallahu alaihi wa Allah ta'ala da yake sawara ka duk inda ya ga dama, sai sawara Ali bin Abi Talib a tsatson Abi Talib a suran Muhammad sallallahu alaihi wa, wato sai fakana Ali bin Abi Talib ashbahun nas bi Rasulullah sallallahu alaihi wa. Saboda ga Ali bin Abi Talib alaihi salam shi fi kowa kama da manzon Allah. Wa kana Hussein bin Ali alaihi salam ashbahu nas bi Fatima salamullahi alaiha. Kuma shi kuma Hussein shi alaihi salam shi fi kowa kama da Fatima, sai da Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Wa kuntu ana, in ji Imam Hassan, ni kuwa ne zama ashbahun nas bi Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Ni kuma na fi kowa kama da Khadijatul Kubra. To ga yadda Allah ya so fi ayi sa'irin ma sha'a kabar, amma haka Allah ya ga dama sai ya Ali kaman manzonsa, yayi Hussein kaman Fatima, yayi Hassan kamar Khadija salamullahi alaihim ajma'in. Da yayin da aka haife shi, ainihin sai da Zahra salamullahi ala ta zo da shi wajen babanta nannaɗe a wani kyalle na hariri, wanda Jibril ya zo da wannan kyallen harir ɗin ya zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa daga aljanna. Sai manzo Allah ya sa masa suna Hassan, ya kuma yanka masa rago.